Labarin so.
Kamar Allah ya sa dai ba mantuwa kai ba.
Ba mantuwa ne ba, Farida. Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin, Kamar? Kana so na, ina son ka. Muna son junanmu, saboda haka ni taka ce. Babu wanda zai raba ni da kai sai mutuwa.
Allah ya sa, Farida. Har na ji daɗi, har zuciyata ta yi sanyi. Kuma na gode, yanzu kin bani ƙarfin gwiwar yin tafiya.
So ne. Labarin so.
Kamar Allah ya sa dai ba mantuwa kai ba.
Ba mantuwa ne ba, Farida. Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin, Kamar? Kana so na, ina son ka. Muna son junanmu, saboda haka ni taka ce. Babu wanda zai raba ni da kai sai mutuwa.
Allah ya sa, Farida. Har na ji daɗi, har zuciyata ta yi sanyi. Kuma na gode, yanzu kin bani ƙarfin gwiwar yin tafiya.
Yaushe za mu gana, 'yar uwa? So ne.
Sanda zuwa, Kamar. Ina kwana? Ina gajiya?
Kana lafiya?
Ya ka baro mutanen gida kuma? Gashi an samu akasi. Jiya nan ya fita ya tafi daji. Kuma gashi yau ka iso.
Ya shiga jeji, yaushe zai dawo?
Ya ce min dai sai ya kwan 20.
20? A jeji har kwana 20?
Ka san yanayin shigar su daji ne. In suka shiga dajin nan sai an gansu. Kuma wannan shiga dajin da yana nasaba da zuwan kan nan. Ya ce dindintsi ka jira shi. Akwai abin da yake so zai baka kai mahaifinka.
Shikenan, bari na je mota ɗan ɗauko kayana sai in shiga.
Kai, Kamal, wai me yake damun ka ne? Da sassafe nan dubi wannan azzakarin sanyi ka fito ka zauna a nan?
Wallahi sanyi nake ji, shine na ce bari in ɗan fito in ɗan sha hantsi.
Ka kwantar da hankalinka. Malam ya riga ya dawo.
Ka sha zama ko? Lafiya, lafiya. Me yake damun ka ne?
Wallahi ɗan zazzaɓi ne, idan na ɗan je wani gari na ɗan daɗe haka canjin ruwa sai in ji duk jikina yana min ciwo. Amma yanzu shine nake Allah Allah in ɗan koma gida ko jikina zai wartsake.
To ai yanzu shikenan, ai maganan zaman gari ya ƙare tun daga ni na dawo. Yanzu abin da nake so da kai, ga wannan. Na rubuta komai na sa a ciki yadda zai amfani da su. Idan ka je kawai ka bashi da zai amfani da su.
Na ce yanzu zan iya zuwa in ɗan fara shishe.
Labarin so.
Zurfin ciki ne dai da shi ya ƙi tsaya ya mana bayani.
To ka duba ka gani daga miƙa mishi ne da
Ko ya fita.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana, 'yar uwa? So ne, labarin so, so ne, labarin so.
Salamu alaikum. Hajjaju.
Wa alaikumus salam. Haba, tsohon soja sai ina ta kwaɗa min kira. Kar ka sa mu da Allah.
Hajjaju, wallahi a da Kamalu kunne. Kin ga inda ya shigo kuwa? Kin ga inda ya shigo ba dan tsohon soja ne ba ga.
To, ni dai jika.
Allah a ja mai kunne.
Alaikum salam.
Haja ya cika ki da surutu ko wai shi tsohon soja ina zuwa fa yana bakin gate fa. Ina tahon yana bacci kawai da ya razana kawai ya fita zai fita da gudu.
Amma kuma an kira shi ya amsa. Kar ka sa mishi virus.
Mama.
Na'am.
Yanzu ga sabon baba. Ya Lafiya alhamdulillah.
An gane.
Ba da ki gani.
A'a, a zo ka tsaya mana Kamal, ka yi wanka ka ci abinci.
Mama, ina na ga ta wanka ko cin abinci. Kin ga duk wanda yake so ya ga haske a rayuwarsa to ya bi mahaifiyarsa. Shi yasa na zo saboda in samu haske daga wajen ki ki sa min albarka. Amma yanzu tun da na zo na ajiye mota, wallahi zan fari da zan je saboda gajiya ne ma yasa ba zan je ta mota ba, mashin zan hau mu bi shortcut in bi ta hanyar baya sai na dawo. Sai na dawo.
Sai ka dawo. Barke da akwatin ɗin.
Yawa, malam dan Allah dan Allah ina ne? Railway quarters.
Ah, baka ga an rusa ba ne?
Rusa? Yaushe?
Ka sanya wanda suke zama a wajen irin ma'aikatan railway ne. Kuma ba su waje sun buƙaci kayan su sai suka tashe su sai suka rusa wajen, shine za su yi wani abu a wajen da
Yaushe?
Faruwan abun nan ai ya kai kimanin kwana 18 kenan da faruwan.
To malam na ce ba, dan Allah a cikin ku dan Allah akwai wanda ya san wata wai Farida wata yarinya haka kyakkyawa fulani fulani.
Kaman wace? Mu nan fa da kake ji da gani fa kowa ya zo ne fa, ba wani ka ce wani ya san wani, ko kuna kusa da gida da gida ma ba lalle ba ne ka san mutum ma fa. Mu tun da aka tashe su.
Malam ni ba bayani nake neman muka ba, ka san wani wannan?
Nan fa wajen fa kowa ya zo na zo ne. Da Allah mu tafi mu rabu da shi.
Wannan akwai problem.
Malam dan Allah dan Allah ba za ku taimake ku ga min da Farida suka koma ba.
Aure ban samu ba. Duniya mai yayi fari da kin tafiya zan yi soyayya ta saka ni bulayi zan zaga duniya neman ki. Labarin so so ne.
Kamal.
Farida.
Me isa ne ta?
Farida.
Kamal, kana ta Farida, menene kai mun magana in ji?
Kin gane? Yanzu sai na ce sai Farida ba. Kawai da na Farida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana ‘yar uwa?
Zamanka maraya
So ne.
Wallahi ba son su nake ba. To yanzu ba fa gashi ka dawo da kamaraya. Ka je ka sawo riga irin ta sarki, kai sarki ne? To na gaya maka kar ka kawo mana yaranmu irin wannan, ka bar mu da al'adunmu. Ba za a sawa kowa rigar birni, a sa namu na gida.
Yaya, shi kan shi ita kanta zaman da na yi a maraya Allah ne ya ƙadarci za a yi haka. In aka she abin shinka na wuri, to babu fa yadda ka ya haika shi. Yanzu kuma da zama ya ƙare, ba ga shi ni da kaina ba, ba she min aka yi in dawo ba na dawo. Batun sutura kuma, ni da kaina na lura cewa idan su Farida suka fito suka sanya kaya, hai su fita banban da yaran karkaranmu nan. In Allah ya yarda zan yi musu magana a nemi kaya irin namu nan na gargajiya don su saje duk wanda ya zo ya gansu ya san baki ne kamar ba 'yan nan ɗin ba. To Allah da yaya ba za ka ƙara ganin haka ba insha Allah. Ni kaina wannan kayan an yi shirya su in nemi kaya irin namu nan in riƙa sa tunda kiwo zan riƙa tafiya.
To babba, ana yin magana kana Farida, Farida. To ita Zainab a ina ka baro ta ne?
Yaya, ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Hai kabo saboda wata soyayya da ta gina ta abin. Kuma wallahi wannan soyayya dole ta lalace tunda Allah ya dawo mu yanzu mun dawo gida. Yaushe za a yi magana da mutumin da ba shi a kusa? Ai kaga abu ne ba mai yiwuwa ba. Shi yasa na to bari in gaya miki. Kada ki ga yarinya nan tana ta lalashewa. Wallahi ba mu tsangwame ta ba, ita ne ta tsangwame kanta. Kullum ta sa kanta a tunani. Don haka idan kai kika zauna da ita, aiki mata magana. Ƙara wannan yaron ya daina wannan kuka haka. Tunda dai mun baro Kamal ɗin nan, shi shanye sha'anin shi, ita ma nan ta zo ta yi sha'anin ta.
To, abin da muke ciki yanzu, mu yi haƙuri da junanmu tun da Allah ya kawo ka, kaga dama dabbobi suna lalashewa, domin ita wannan uwar nage ba ta da ɗa. Duk abin da ta haihu ba kiwo. Yanzu sai ka ɗauko igiya, in ka ɗauko igiyar nan ka je ka sami wannan ɗan dalo, kowanne a sa masa igiya a ƙafafunsa. Ko? To shi kenan. Yawwa, madalla.
Ni yanzu duk duniya ki san yake ɗaga min hankali. Yanzu kamar idan ya zo ya za a yi zai ga bai gan mu ba. Kuma gashi ko irin ɗan wayan nan ta zamani babu. Gaskiya ni wallahi na rasa inda zan sa kaina, wannan abin ba ƙaramin ɗaga min hankali na yake yi.
Ya Farida kenan. Ki haƙuri, kin san an ce inda rai da rabo ko?
A'a, gafaran ku dai. Ga Farida ga Zainaba. Ana ɗan hutawa ne? Ina gajiyan ku. To ya kuka ji garin namu?
Da daɗi.
So, ɗazu na so dama in same ku ba ku wata shawara. To sai na ce bari sai da daddare in na dawo na same ku in ba ku. Wato irin wannan kaya da kuke sawa na kaɗo na can birni, in kun lura ba irin shi muke sawa a gidan nan ba. A garin nan in kun lura ba irin wannan kaya muke sawa ba ko? To, don haka za ku daina sa wannan kaya naku.
To ai yaya Tijjani, mu ba mu da irin kayan da kuke sawa.
Ku sha ku, ni zan je nan kasuwar kusa da garinmu. Zan shigo muku, zan kawo muku irin wanda za ku sa.
To shi kenan, mun
Kai mu.
A ci gaba da hira.
Hakika haka ne mama. Ruso aka yi a unguwar su Farida. Dan ni muna zuwa da Kamal. Na kuma je na tabbatar da haka da idona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas na wannan labaran a TV. Amma zan baka kuɗi ka tafi gidan rediyo da TV don a bada cigiyar yarinyar nan.
Mama, ai Kamal abokina ne, kuma komai zan iya yi a kansa, ba sai kin bani kuɗi ba.
Amma kai Kamal, wannan rayuwa ba ta kama da kai ba. Wannan rayuwa ba ta kama da kai ba, komai ya farko zai yi ƙarshe. Amma baka ci ba. Kamal, wannan wace irin rayuwa kake so ka sa kanka a ciki da za ka yi tattalin yunwa ko don lafiyarka ai ka ci abinci.
Mama, ba na jin yunwa, ban taɓa jin yunwa ba tun lokacin da na je anguwar su Farida na ga an musu rusau. Ba na jin ƙishin ruwa, ban taɓa jin ƙishin ruwa ba tun lokacin da na je unguwar nan na ga an rushe unguwar nan. Mama, ba na gane rana ta fito ko kuma dare ya yi. A yanzu haka ban san wani lokaci muke ciki ba, shin dare ne ko rana ne? Kunnuwana duk wanda ya min magana irin maganganun Farida nake ji mama. Wallahi irin maganganun Farida nake ji suna dawo min a cikin kunnuwana mama. Idan na rufe idona mama, ina ƙoƙarin in yi bacci. Wallahi hotunan fuskar Farida ne suke bayyano min, suna min fara, suna min dariya. Ina kike ne Farida? Farida ina kike? Na rasa ta, na rasa farin ciki na, na rasa jigo majinginar rayuwata.
Nura ya je gidan rediyo don ba da cigiyar yarinyar nan. Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, lafiya, mama, dama ina da lafiya ne. Ai Farida ita ce lafiyata. Mama, Farida ita ce rayuwata. Idan babu Farida kin ga babu rayuwa. Idan babu rayuwa to ina lafiya? Dan Allah dan Annabi Farida ki fito ki musu bayani.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙi ka ka kama wannan yaro ɗauki.
Na jin zafi, na rasa ya zan yi Farida. Farida.
Ƙauna ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa.
Waye san gidan su Farida na biyu kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samu cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Zuciya ke yi mini alfarma yanzu ma gidan na fito nema. Garin Kano kamali da ke da zama ɗan dale ne ciki ba haure ba. Wajen gari na kan fita ba wai ba ai lokacin da ba da karatu ba. Labari gare ni ku sauraron wata safiya na fito haka nan tsautsayi ya sa da fito da nan ashe rabin na yi waso bauta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Na ta waige waige hagun dama tuƙi kawai nake na ganin dama. Dan na ga gashi titin ba kowa ai da gosilo san ba dama. Gefe na waiwaya ban aure ba take ido ya fara da warkar ma. Birki na nan ai take ya ƙwace mun kallon fari da ya kusa jaza mun wani dan fari da ta wirga mun walla ta yi mun haka dan keta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Ban san Hakan na gaba dama. Take na take birki ya kara har ita kanta sai da ta goma. Mun kara gaisuwa ta ban suna ta magwaidan gidansu yana dama. Mun tauna zance kan mu ai daddafe karkamanta na ce sassafe. Gashi mun tsaya titi gefe kaga dole hirar mu takaita.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Karshe kamala za ka ji to sai na labari ne na gaske nake yi ma. Biyo da sanda mai saurare na karkai masu ba da da kwatanta ma. Da ka bi Nasarawa kan titin Uba sun ji hagun ba wai dama. Railway da ka je titin nan opposite su kola shi fiɗin nan number one block ɗin farkon nan. Ƙara buɗe shafi na karanta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta. Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Kar na ja ka hira biyo nisa ba fa kaɗan ba na zamgare ta tamkar yaya ma. Mun kulla alkawari za mu aure har ta faɗa gidansu ina nema. Da zuwa gida aka shaida mun dole zan yi yar tafiya da nan za a je a mika kuɗin zance. Na je na dawo ka fahimta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Miyar wata guda na yi can Bauchi ni dai kama da kullum babarci. Na bar kai da fari da tana kunci ta ce na je hakan bai kai zuci. 2002 ban manta ai lokacin waya ta yi karanci. Kwana ko 20 na yi daddafe sammakon Kano na yi sassafe. Ne shiga ta birni na kyafe aniyar fari da na kullata.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Na fara tura saƙon hange na hange nake kamar ba hange ba. Rawa kawai yake yi hannuna saukar gumi kamar ban wanka ba. Nan take sai na kauda tabarauna ko shi ne bai gwada min daidai ba. Fili kawai na iske ba sanan ba fari da babu gidan sannan babu wanda zan waci giyar tare luwai kwata sa'ar rushe ta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Freedom Radio ga cigiyarta, FM Kano ga cigiyarta, Radio Kano ga cigiyarta, Pyramid Kano ga cigiyarta. Ka ganta ko labarinta, taimako gare ni ka hanzarta.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Waye san gidan sufari da Nabil kuma waye ganta ya nuna min da zama ta santa tala samu cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Cigiya nake ban samu ba, ban samu ba, ban samu ba, ban samu ba.
So ne labarin so, so ne labarin so.
Ce ta samin ɗimuwa, da kallo guda sai shakuwa, nisan tarki na saka damuwa. Yaushe za mu gana 'yar uwa? So ne labarin so, so ne labarin so.